To ngey na gendarmerie koonu mo.
Ngey aro ba safar no ga ta.
Ino barjana ino zumbu go fu.
Har yanzu dai ana ci gaba da yaɗa jita-jita ta kawo hari a fadar shugaban ƙasar Jamhuriyar Nijar Abdurrahman Tchiani, a yayin da waɗansu ke cewa an kawo harin ne da nufin kuɓutar da tsohon shugaban ƙasar Mohamed Bazoum. A gefe guda kuma waɗansu na cewa ba harin kuɓutar da Bazoum aka kawo ba, an zo ne a ɗauke shi domin kai shi gidan yari. Ga dai labari na farko wanda aka ce an kawo harin kuɓutar da shi daga fadar shugaban ƙasa.
To fa da ɗumi-ɗuminta, shin kun san cewa yau yin gada wasu daga cikin jami'an gwamnati a fadar shugaban ƙasa suka so su kuɓutar da Bazoum? Har sun yi wannan yunƙuri, Allah bai ba su sa'a ba, kankace kwabo maza alaji. Na gaya muku Nijar cewa Nijar ƙasa ce ta ɗiya maza kuma masu son ƙasarsu waɗanda suke kishi ƙasar tasu. Kankace kwabo ko da aka jima abubuwa sun kai inda suka kai, an kama ɗiyan banza, Allah ya ƙara tona musu asiri. Dama mun faɗa muku cewa ƙasar Faransa ba in ta fita cikin Nijar ba, bama baman da ta dasa waɗannan bama bamai kakin su ƙare aiki sai an sha wahala. Dama manyan mu sai da suka faɗa. Muna fatan Allah ya ƙara kare mu na ƙasanmu, ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Ya Allah, duk wanda yake ƙoƙarin ya sa mu cikin matsala a ƙasar mu, Allah ka tozartar da shi, ka kawo mana ƙarshen shi, ka kuma tona mai asiri. To babban abin tambaya a nan shine tambaya uku. Na farko, idan suka fitar da Bazoum, a ina za su tafiya da shi? Sannan tambaya na biyu, wane ne ya sa su su kuɓutar da Bazoum? Wannan muna nan muna bincike, idan labari ya fito za mu zo da gudu mu garzayo mu gaya mu. Tambaya na uku shine tambaya na ƙarshe, waɗanda suke ta cewa an ɓoye Bazoum, an kai shi inda ba a bashi abinci, ana wulaƙantar da shi. Kun samu yanzu cikakken labarin cewa yana tare da fadar shugaban ƙasa, amma a hali yanzu wannan yunkurin da aka yi an ɗauke shi daga nan, ba wanda ya san inda yake. Fatan mu Allah ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali, kuma ba ma fata a ci mutuncin shi ko kashewa ko abin da ya shafi irin haka. Allah ya ɗaukaka Nijar da al'umman Nijar. Ahla tahiyya.
Sai dai a nata ɓangaren shafin jaridar nan da ke kawo labaran Nijar, wato shafin jaridar Damagaram Post, sun wallafa cewa ba hari aka kawo fadar shugaban ƙasar Jamhuriyar Nijar Abdurrahman Tchiani ba. Shugaban ƙasar ne Abdurrahman Tchiani da kanshi ya bayar da umarnin da a ɗauke Bazoum Mohamed daga fadar shugaban ƙasa a mayar da shi zuwa gidan yari, inda za a ci gaba da tsare shi, kasancewar ya ƙi ya sa hannu a kan takardar yarjejeniyar miƙa mulki ga sojoji. Kamar yadda kuke gani sun wallafa a shafinsu kamar haka, inda suka wallafa suka ƙara da cewa har yanzu babu wani jawabi da ya fito daga gwamnati.